Darasi guda uku da na koya akan faɗan Amerika Isra'ila versus Iran. Na farko shine ba wanda zai taimake ka sai dai Allah. Ya kamata ku san cewa ƙasan Iran ta shirya wannan faɗan. Since 1979 ƙasan Iran ta shirya wannan faɗan. Tun lokacin da Ruhollah Khomeini ya yi revolution, juyi juya hali, ya kada Pahlavi dynasty. A lokacin suka kori Turawa, saboda Turawa sun zo su suke mallake mai nasu, su suke sai da mai kuma su yi amfani da kuɗin duk yadda suka ga dama. Ƙasan Iran ta yi zaɓi ‘yanci akan wulaƙanci. To ƙasan Iran ta shirya wannan faɗan. Ta san cewa tun wannan lokacin 1979 ƙasan Iran take shiri yadda za ta samu ‘yancin kanta. Wato ƙasan Iran ta shirya duk wani makami da dabarun yaƙi yadda za ta taimaki kanta. Ta san cewa ba wanda zai taimake ta, duk wannan ƙasashen ba wanda zai taimake ta. Ba wanda zai taimake ta. Ku duba Rasha, tunda Donald Trump ya yi maganan cewa ƙasan Iran ta toshe Strait of Hormuz. Bayan ta toshe Strait of Hormuz, sai aka ba wa dama wa ƙasar Rasha, takunkumin da aka sa musu aka janye, ƙasar Amerika ta janye akan su daina su fara kai mai ƙasashen Turai da Amerika. Ku duba Rasha, inda lalle cewa Rasha abokanan ƙasan Iran ne na gaskiya, sai su ce ba za su saida ba. Duk da cewa an cire musu takunkumi, ba za su saida wa Amerika ba, ba za su saida wa Tarayyar Turai ba, saboda su taimaki Iran akan faɗan da take da Amerika. Amma Allah ya yi gaskiya. Wayannan mutanen idan suna son ka, suna son ka saboda wani abun da kake bi, kun zo ra'ayi ɗaya ne. Ran da kuka kauce a ra'ayinku, za su koma gun ‘yan uwansu. Mutane suna tunanin cewa wai ƙasar Rasha suna, yes, ƙasar Rasha suna taimako, akwai taimakon da suke, suna saida wa Iran makamai, suna sayan makamai a gun Iran. Yes, wannan taimako ne, wannan shine business alliance, kasuwanci ya haɗa su. Amma in terms of tsayuwa wa ƙasan Iran, a'a, zan ja, saboda wannan abun da Vladimir Putin ya yi na saida wa mai ɗinsa wa ƙasashen Turai da kuma ƙasan Amerika, to bai nuna cewa akwai alaƙa mai kyau tsakanin shi da ƙasan Iran ba. In akwai alaƙa da kyau, sai ya nuna abin da yake da, kamar yanzu China. China sun ce, sun nuna cewa they are true cewa alliance of ƙasan Iran. Saboda a wannan faɗan sun jajirce, sun nuna cewa lalle suna son ƙasan Iran. In fact, Donald Trump ya, yes, ƙasan China sun nuna cewa Donald Trump ya ce musu su turo jirgin yaƙin su Strait of Hormuz. Amma China ta ƙi, ta ce wannan Strait of Hormuz, ya ce fundamental right na ƙasan Iran ne, nasu ne, kuma suna da dama su yi abin da suka ga dama. Amma ku duba Rasha, ba a je ko ina ba kun fara sai da mai wa Turawa, kun fara sai da mai wa Amerika saboda an janye muku takunkumi. Haba, are they alliance? Are they really alliance? Wannan na farko kenan. Na biyu shine jajircewa. Duk abin da kake ka jajirce, kar ka yi tsoro. Allah zai taimake ka. Ƙasan Iran sun nuna jajircewa tun lokacin da aka kashe Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei. Wannan bai sa sun rauna, sun nuna rauninsu ba, sun nuna tsoro, sun nuna sarewa ba. Sai ma ya nuna musu resilience, jajircewa da nuna cewa lalle za mu nuna wa duniya cewa mu ma muna da ƙarfi. Suka tashi suka yaƙi ƙasan Isra'ila, suka yaƙi Amerika, suka yaƙi kuma wanda suke goyon bayan su, ƙasashen GCC countries, ƙasashen Larabawa. Suka nuna wa duniya cewa lalle mun shirya wannan faɗan fa, kuma za mu iya mutuwa a kan ƙasan, za mu iya mutuwa a kan addininmu da ƙasanmu. Suka nuna wa duniya. Wannan ya nuna cewa duk lokacin da kake yin abu ka jajirce. Wallahi in ka nuna tsoro, abokin gabanka zai gama da kai. Duk lokacin da ka nuna, kar ka yadda ka nuna, ka duba abin da Abbas Araghchi ya yi, foreign minister na ƙasan Iran. Da aka tambaye shi, "Are you afraid of US invasion? Kana tsoron America su invading ƙasanka?" Ya ce, "Ba ma tsoro. We are waiting for them. Mun shirya musu. Idan sun zo za mu koya musu hankali." Kaga kana nuna abokin gabanka fa baka da tsoro. Idan ya zo ka shirya masa, shi zai ji tsoro. Amma idan ka nuna cewa a'a, ai ya kamata mu zauna mu yi zaman lafiya, ya kamata mu yi sulhu, to ya gane cewa kana da rauni, ya gane ka tsorata, to sai ya gama da kai. To jajircewa akan abin da kake nema, ka jajirce, Allah zai baka sa'a a kai. Ka jajirce. Na uku shine na lura cewa ƙasan Iran Shahed drones da take amfani da shi, kowane ƙwaya ɗaya yana sa ya kai kusan $50,000, kowane ƙwaya ɗaya $50,000 ne. America kuma suna amfani da THAAD.
Terminal High Altitude Air Defense System, wanda idan sun harba kowane ƙwaya ɗaya missile, kowane ƙwaya ɗaya 12 million US dollars ne. To sai sun harba a sama saboda su kaɗo drones ko kuma aircraft ko kuma missile na ƙasan Iran. So kowane ƙwaya ɗaya yana, America tana asaran 12 million US dollars. Kuma duk da haka ba ta iya kaɗo wannan Shahed drones na ƙasan Iran. Wannan ya nuna cewa ƙasan Iran tana da dabara da kuma strategy akan abin da take so ta cimma. Wato ƙasan Iran ta riga ta san America tana da THAAD, wato tana da air defense system mai ƙarfi. To ya za ta yi ta yi counter ɗin wannan THAAD ɗin, air defense system ɗin? Shi ne sai ta ƙirƙiro wani Shahed drones. Ƙasan America ma sun saci fasaha, sun yi irin wannan drones ɗin, sai dai bai da ƙarfi, yana faɗi, baya zuwa, kuma bai da accuracy da kuma zuwa location inda aka tura shi. So bai zama effective ba, sun dropping ɗin shi, ba su amfani da shi ma. So yawanci an kakkaɗo shi, bai da amfani. Amma na ƙasan Iran ba a iya kaɗo shi. Ko da an harba air defense system, ba kowanne bane ake succeeding a kaɗo shi a sama. So dole idan za ka yi abu ka zama kana da wayo da dabaran me kake so ka cimma a rayuwa. Idan baka da dabara, to sai a gama da kai. Ƙasan Iran sun ba da mamaki a duniya, shirin da suka yi da kuma me suke so su cimma. Sun shirya wannan faɗa. Su kuma ƙasan America sun zo in a short period of time ne su yi faɗa da ƙasan Iran, su kifar da gwamnati, su kafa gwamnatinsu. Su kuma Iran sun shirya for 20 years wannan ranan ya zo. Wannan ranan da ya zo, 2nd March 2026, 28 February 2026, sun shirya wannan rana. Amma ƙasan America cewa ba su san cewa ƙasan Iran sun shirya wannan ranan ba. Kamar yadda na gaya muku cewa ka san wanda yake tare da kai, ka san wanda yake dariya da kai amma baya tare da kai, ka san wanda baya dariya da kai amma baya tare da kai. Yes, ƙasan Yemen suna tare da ƙasan Iran. Houthis sun nuna cewa suna tare da ƙasan Iran. Hezbollah sun nuna cewa suna tare. Ku duba ku gani a cikin condition da Isra'ila da America suka ba wa Iran, sun ce dole ƙasan Iran ta daina taimakon ƙungiyar Hezbollah, Houthis da kuma sauran ƙungiyoyi, ta daina ba su makamai, ta daina ba su kuɗi. Me ya faru? Eh, me ya faru? Ƙasan Iran ta ce ba za ta yadda ba, ta ce wannan ma ba discussion da za mu tattauna ba ne. To su wa suke taimakon ƙasan Iran yanzu? Ba Hezbollah ba ne? Hezbollah sojojin ƙasan Isra'ila nawa suka kashe? Houthis taimakon Iran da suke. Idan Iran za ta iya ƙirƙiro irin su Shahed drones, irin su cluster munition missile da sauran missiles, kuna tunanin cewa Iran ba za ta ƙirƙiro wani irin makamin da duk duniya babu irin? Iran ta ƙera makamin da duk duniya babu irinsa. Su suka fara ƙera Shahed drones a duniya, wanda yanzu Rasha take amfani da shi. Su suka fara ƙirƙiro irin wannan drones ɗin. Yanzu duniya tana kwaikwayon su. Kuna tunanin cewa ba su da wani makami wanda a rumbunsu wanda suka ɓoye wanda duniya bata sani ba? Idan kuna tunanin Iran tana da shi, ku sa mishi a comment section. Allah sa mu dace.